Hukumar Ba da Ilimi Bai Ɗaya ta ƙasa dai ce ta ɓullo da shirin noma a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare da manufar sanya sha'awar noma aikace a cikin zukatan ɗalibai a mataki na ƙasa. Akan haka ne hukumar ta aminta da riƙa ware kaso 2 daga cikin 100 da kuɗin aiwatar da shirin ba da ilimi bai ɗaya na ƙasa don aiwatar da wannan tsari. Wannan dai taron nuna amfanin gona ne da hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ta shirya domin baiwa makarantun da ke cikin shirin damar baje kolin amfanin gonar da suka noma ƙarƙashin aiwatar da shirin na shekara ta 2020 da shekara ta 2021 a wannan jiha. A baya dai hukumar ta UBE ta raba kuɗaɗe da matallafan noma don aiwatar da shirin ga makarantu 44, yayin da wasu makarantu 22 aka ba su ƙananan dabbobi a sassa daban-daban na wannan jiha. Ɗaliban makarantun dai sun koyi yadda ake noma a aikace na noma amfanin gona daban-daban da kuma kiwon dabbobi. Shugaban zartarwar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, wanda bayyana gamsuwa da irin nasarorin da shirin ya samu kawo yanzu a jihar nan, ya ba da tabbacin samun goyon baya da haɗin kan jagorancinsa don tabbatar da ganin wannan shiri ya bunƙasa ya kuma ɗore a wannan jiha.
Babban makasudin wannan program shine ta yadda za a zaƙulo ko kuma za a koya ma yara, za a gabatar da yara domin ta hanyar da za su koyi sana'o'i ta fannin noma tun daga basic primary school, domin su samu su dogara ga kansu idan suka kammala.
Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, wanda daraktan kula da lamuran kimiyya na ma'aikatar ta wakilta, ya ce ma'aikatar na matuƙar alfahari da irin nasarorin da shirin noma a makarantu ke samu a jihar nan, tare ba da tabbacin ci gaba da marawa wannan shiri baya don cimma muradi. Daraktan kula da lamuran makarantu na hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Garba Abdullahi Gusau, ya dai tsokaci game da nasarorin da shirin ya samu kawo yanzu da kuma tasirin su wajen tafiyar da al'amuran makarantu, inda ya ce yanzu haka wasu makarantun sun yi amfani da kuɗaɗen amfanin gonar da suka noma suka kuma sayar wajen samar da wasu muhimman ababen buƙatu a makarantun nasu, wanda hakan ya taimaka gaya wajen inganta lamuran koyo da koyarwa a waɗannan makarantu. A lokacin taron dai ɗaliban makarantun da ke cikin shirin sun gabatar da gasar muhawara, kazalika da yin bayani game da ababen da suka koya a lokacin da suka kai ziyarce-ziyarce a cibiyoyin bunƙasa ayyukan gona na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Yayin da su kuma manyan baƙi ƙarƙashin jagorancin shugaban zartarwar hukumar UBE ta jihar Zamfara suka ziyarci rumfunan makarantun daban-daban don ganin ababen da ɗaliban suka baje koli na amfanin gonar da suka noma. Jamilu Ibrahim Gusau,